Akan So, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabban salmanu suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Akan So, littafi na 15. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda hannuwanta ya bi da kallo yana jin su har cikin ran shi, idanuwan shi ya maida cikin nata, fuskar shi babu walwala, ya ce mata, "Ba na son tunanin nan Sufi, ba na so ko kaɗan." Wani rauni ta ji na daban, hawayen da ke cikin idanuwanta suka zubo. Cikin rawar murya ta ce, "Kai haƙuri, zan bari, ina kewar su innana ne kawai." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, ko in ce ta wuraren. Yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya, amma ki haƙuri, in kika ji ki liking, kin ji, in son samu ne ma ki sharing bayan kin danna kararrawan sanarwa. Ta. A littafin da yanzu za mu ɗaura kenan na 15, yanzu sai mu wuce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ya tashi ne a inda ya faɗa yana goge mata fuska da hannayen shi, amma kaman ƙofar fitowar wasu hawayen yake ƙara buɗe mata. Gani yayi ba zai mishi ba, riƙo mata hannayen yayi ya matso da ita gab da shi. Rungumo ta yi jikin shi yana lallashin ta. Kuka ta yi sosai sai da ya ji ta yi lub, sannan a hankali ya ce, "Komai zai yi daidai, komai zai gyaru insha Allah." Kai ta ɗaga masa a hankali take ƙoƙarin zamewa daga jikin shi don nata jikin duk ya biya mutu. Sakin ta ya miƙe ya duba wayoyin shi, duk sun cika. Cirewa ya ƙarasa wajen Safiya, ya kama hannayenta ya ja su kai bedroom ɗin tare. Sai da ta hau ya ja mata blanket ɗin tukunnan ya zagaya ya zauna kaman jiya. Wayar ta kunna ya ce mata, "Matso ki gani." Duk da tana jin ta wani iri, bai hana ta yin abin da ya ce ba. Bayan duk wannan nan da nan ɗin nan da nan da yake da ita, gudun zama kusa da shi take ƙarshen abin da za ta yi. Ko babu komai ma ba haram ba ne, ta san da hakan. Kawai dai ji take jikinta ba ɗaukar ɗumi, ga kuma zuciyarta da yake dokawa sosai, tana tsoro. Shi ma matsawa ta yi sosai kusa da shi. A hankali yake nuna mata yadda za ta yi da wayar, inda za ta danna ta yi kira da sauran abubuwa na amfani na waya. Mika mata yi, a hankali take taɓawa kamar wadda hannunta zai maƙale a cikin wayar. Mamaki wayar take bata. Da ta taɓa sai ta ga komai ya wuce. Muryar ta ɗauke da jin daɗi, excitement, ta ce masa, "Ana ɗaukar hoto? Sosai ma, kawo ki gani." Mika masa wayar ta yi, hannunta ya riƙa wayar na ciki, ya sa ɗayan hannun shi ya kai kyamara ɗin ya kunna flasher ya danna. "Kai," ta faɗa cike da mamakin ganin yadda ya ɗauki hoton ɗakin. Yanayinta na bashi dariya, sakar mata hannu yana kallonta. Miƙewa ya zaune, ƙafafuwanta miƙe kan gadon. Ɗaukar hotonta ta sake yi ta ga yayi, ta yi wata dariya mai daɗi. Sai da Fuad da ta saita Fuad da kyamara ɗin ta ɗauka, haske kawai ya gani, ya zaro idanuwa ta Sakina. Ɗaukar shi. Dariya yake kai hannu yana karewa. "Sufi, na ɗauka ta, duk fuskata ta yi maiƙo, kina min hoto?" Tana dariya ta sake ɗaukar wani. Hannuwanta ya riƙo duka yana janyo ta ta faɗa kan cinyan shi. Dariya take ta ɗauke lokaci ɗaya tana yin dariya, wani numfashi ta ja da ya sa shi faɗin, "Fuck me." Cikin kanshi idanuwan shi ya kafa mata, ga baki ɗaya jikinta ya mutu. A hankali muryarta kamar wadda aka shaƙe ta ce, "Yi haƙuri, na daina." Sai da ya yi gyaran murya don jinta take ta maƙale. Shi kanshi abun da yake ji na neman ƙwacewa daga control ɗinsa ne. "Tsayawa zaki in rama, ba wai zaki ban haƙuri ba ne, ban yadda ba." Ganin ya sake mata hannun yasa ta miƙe daga jikin shi tana maida numfarfashi, ko zuciyarta za ta ɗan rage gudun da take yi. Hasken wayar shi ta ji cikin idanuwanta yana ɗaukar ta hoto. Dariya ta yi, ya sake ɗaukar wani. Filo ta janyo tana karewa, a dole ba ta so yana ɗaukar ta. Ci gaba yayi da ɗauka yana jin shi wani so light. Gajiya ta yi ta cire filo ɗin ta kwanta, sannan ya sauke wayar yana duba hotunan da ya ɗauke ta duka. Juyowa ya nuna mata ya ga bacci ya ɗauke ta, dariya ya zare wayar da ke a hannunta ya ajiye a gefe, kanta ya ɗaga ya gyara mata kwanciyarta, ya ƙara ja mata blanket ɗin, sannan ya kai hannun shi ya kashe musu wutar ɗakin. Addu'a ya yi musu su dukansu, sannan ya kwanta da wani kwanciyar hankali na daban a cikin zuciyar shi. Hannunta ya laluɓa ta cikin blanket ɗin ya riƙe dam, lumshe idanuwan shi a hankali ya ce, "I love you, Sufi." Kamun wani bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ya riga Safiya tashi, sai da ya wanka ya alwala ya fito, ya ɗauki mota dan zai ɗauko kayan da zai saka. Baya son ya ajiye su cikin gidan sam.
Dan in son samu ne ma shi kar su wuce yau ba su koma gidansu ba. Komawa bedroom ɗin yayi, yadda Safiyan ke baccin ta hankali a kwance yasa ya ji kamar ma kar ya tashe ta. Gefen ta ya zauna ya zuba mata idanuwa, baya son hannun shi ya kai jikinta saboda alwalar da yake da ita. Gefen gadon ya ɗan bubbuga, ta buɗe idanuwanta cike da bacci ta sauke su akan shi. "Sufi, sallah." Ya faɗi haka ne da murmushi yana miƙewa daga kan gadon. Sai da ta gama addu'ar tashi daga bacci sannan ta miƙe zaune. Tana kallon Fade fice daga ɗakin, dafe kai ta ɗanyi. Duk da yau zuciyarta a shirye take da tashi tare da Fu'ad ɗin, bai hana ta jin wani iri ba. Ga kewar su inna, miƙewa ta yi ta shiga banɗaki, sai da ta fara yin brush da Fu'ad ya ajiye mata sannan ta yi alwala. Sallah ta gabatar, addu'o'i sosai ta yi bayan ta idar na Allah ya bama su inna zuciyar yafe mata ya kuma ba su zama mai inganci da Fu'ad. Dan shi kaɗai ya san me yake shimfiɗe akan titin da ƙaddarar da ya ɗora su. Tana nan zaune kan kafet Fu'ad ya dawo daga masallaci. "Ina kwana?" Ta gaishe da shi, cikin fuska ya kalle ta. "Kin tashi lafiya?" "Alhamdulillahi, kaifa?" Dariya ya ɗanyi, "Kina kusa da ni, komai daidai Sufi." Kunya ta ji ta sadda kanta ƙasa, Fu'ad ɗin ya ɗora da faɗin. "Yau ba wanka da ruwan sanyi ko?" Dariya ta, "Yanzu ma zan yi wanka ai." Kallonta yana wani ware idanuwa, "Yana da kyau," zuciyarta ta faɗa. Sake daƙuna fuska ya alamar bai gane abin da ke sa ta murmushi ba. Hakan ta karanta ya sa ta miƙewa kamu ta yi wani abu maganar zuci ta kubuce mata. "Kana da kyau, kana da kyau." Hannu ta sa ta rufe bakinta don ta san maganar ta fito. Dariya ta bashi sosai, da gudu ta nufi banɗaki ta rufo ƙofar, ji kake gam. "Sufi, dawo nan. Za ki fito ki maimaita min in sake ji don Allah." So. Dariya ya jiyo daga banɗakin. Fita yayi daga ɗakin saboda baya son abin da tunaninta tana wanka yake mishi. Yau akwai abubuwa da yawa da yake son yi, ga ball yana son zuwa amma ya san bashi da wani lokaci. Dole zai haƙura zuwa gobe in komai ya zama settle. Yana kwance bacci ya ɗauke shi. Wata doguwar riga ta sake mayarwa, so take ta wanke kayayyakinta amma ta rasa sabulun wanki. Wanka ma da wani abu ne cikin roba da bata san ko meye ba shine ta ɗauka ta yi wanka da shi a bayan gidan. Sai kamshi ga kumfa yana da shi. Fita falo ta yi ta dubi Fu'ad bata gan shi ba. Ɗaya daga cikin bedroom ɗinta ta tura don tana buƙatar sabulun wanki. Ganin shi ta yi kwance yana bacci, har za ta fice ta ja masa ƙofar, idanuwanta suka hango kayan wani kaya kan wani tebur. Ƙarasawa ta yi cikin ɗakin, kayan shi ne duk da ya cire daga zuwansu zuwa yau. Ɗauko su ta yi ta ja masa ƙofar a hankali. Banɗakin bedroom ɗin ta koma, dabara ta faɗo mata tun da dai babu bokiti. Ruwa ta tara a bathtub ɗin, ta zuba shower gel ɗin cikinta ta kaɗa ya kumfa. Kayan Fu'ad ta soma wankewa sosai, duk rigunan ma farare ne sun yi haske har da singlet ɗin shi da boxers, sai da ta wanke su tsaf ta ɗauraye, sannan ta wanke jeans ɗin da tirikota daban-daban ta ɗauraye su ma. Nata ta wanke ta zo da su da hijab ɗinta, sannan ta wanke dogayen rigunan da ta yi amfani da su a gidan. Ƙarfen da ta gani cikin banɗakin ta shiga ya rufe kayan tana shanyawa a kai. Ya jima da tashi, wata kasala da yake ji shi kansa ya gagara saukowa daga kan gadon. Wayar shi ya lalubo ya duba agogo, 8:30. Miƙewa ya, Safiya na manne a zuciyar shi, bai san ma sanda bacci ya ɗauke shi ba a wannan tunanin. Daga ɗan hutawa kamun gari ya ɗan waye ya fita ya siyo musu abin da zuciyarsu za su yi breakfast da ita. A hankali kamar wanda baya so ya sauko daga kan gadon, haka ya tako zuwa falo, bai ganta ba. Bedroom ɗinta da ya san tana can ya nufa, da sallama ya tura ƙofar ya shiga. Tana cikin banɗaki tsaye tana yarfe hijab ɗinta, da mamaki ya ce, "Sufi, me kike haka?" Da sauri ta juyo ta lumshe idanuwanta ta buɗe su a kan shi. Tsoro ya ɗan bata saboda bata ji shigowar shi ba. A sanyaye ta ce, "Allah ya sa dai ban yi barna ba. Babu sabulun wanki da wannan ruwan na yi." Girgiza kai Fuad yana sauke numfashi sannan ya ce, "Ɓanna ba ma ƙarama ba." Raurau ta yi da idanuwa, shi yasa da kaman ta bari ya tashi daga bacci ta tambaye shi, dan dai tana zaune babu wani aikin yi bai kamata ba. Amma ta san wannan ruwan da tsada da ganin shi ma. Murya na rawa ta ce, "Kai haƙuri don Allah, wallahi babu sabulu shi yasa. Ban san da tsada ba amma." Katse ta yi da faɗin, "Damn, the shower gel. Ɓannar da kika mun kin sa hannunki a ruwa. Kina so ki mura ne sosai? Duka fa yaushe ne zazzaɓi ya sake ki? Kin zo kina wani wanki eh?" A jan zuciya ta sauke ta ɗauka barna ma ta yi mai ma'ana. "Ba abin da zai mun. Wankin ma ba yawa ba ne gare shi." Ƙarasawa ya sosai ban ɗakin, zaro idanu ya gani har da kayan shi ta wanke. "Haba mana Sufi, har da kayana fa, za a zo a wanke ai."
Shiru ta yi don bata san ma me za ta ce masa ba. Ita a wajenta wannan ba wani aiki ba ne, ko dauɗa kayan ma ba sa da shi. Yanda Fuad ɗin yake yi sai ka ce ta wanke kaya ne kala 30 ba ko. Hijab ɗinta ta ƙarasa ta shanya. Ƙarasawa ya gefen gado ya zauna yana wani ɓata fuska. Bai ji daɗin ganin ta yi wanki ba sam kwata-kwata. Kawai ji yayi baya son ta yi kowane irin aiki. Ya fi son komai a yi mata, ta zauna ta huta kar ta wahala a rayuwa. Fitowa ta yi daga banɗakin, muryar shi can ƙasa ya ce, "Ba na son ki ƙara yin wanki Sufi. Ba na so, ba na so, kin ji na faɗa miki." A sanye ta ce, "No, na daina, kai haƙuri." Kai ya ɗaga mata kawai ya miƙe yana faɗin, "Bara in saya mana abin da za mu ci. Allah ya tsare hanya," ya ce. Ya amsa da amin. Ta ce, ya amsa da amin yana ficewa. Gyara zama ta yi ta sauke numfashi kawai, yadda yanayin shi yayi bata ji daɗi ba. Duk ƙoƙarin da yake a kanta, ƙarshen abin da za ta yi shine ta ɓata mishi rai. Gaskiya bata ma kanta adalci ba. Take away ne ya musu na kwai da dankalin Turawa sai yogurt. A bedroom suka yi zaman su suka ci, sannan ya ce mata zai fita ya ƙarasa sayayyar komai. Sai da suka je falo ya kunna mata kallo, sannan ya pecking ɗinta a goshi ya fice. Ganin mai gadi ya buɗe masa gate ya tuna mishi da cewar yana buƙatar mai gadi shi ma don kuma da kuma 'yar aiki wacce za ta taimaka ma matarsa. Ƙasa da gilas ɗin motar ya yi masa nuni da hannu da alamar ya zo, da sauri ya ƙaraso, cike da ladabi duk da ya haife shi, Fuad ɗin yake masa magana. "Ba wani abu ba ne, ina son mai gadi ne a gidana da kuma 'yar aiki haka. Zuwa gobe ko jibi ma in an samu sai ka mun magana." Da fara'a mai gadin ya ce, "Insha Allah za a samu." Fuad bai amsa mishi ba, ya ja gilas ɗin motar shi ya yi sama ya fice. Yana hanya ne ya kira Fa'iza. Ringing ɗaya ta ɗaga da tana faɗin, "Bro, ina kwana? Ko da yake ma fushi fa nake da kai. Husaina kawai kake nema, ni kan baka damu." Murmushi yayi, "Haba sisto, kina raina. Thank you da baki fushi ba, na ji daɗi." Yana jin dariyar ta kamun ta ce, "Oh no, ni ban yi fushi ba, abin da kai super cool bro. Allah kaman a Mumbai, so romantic irin." Katse ta yana dariya haɗi da faɗin, "Gidanku Faiza." Dariya take sosai, muryar shi ya daidaita sannan ya ce, "Mun ma za ta barki, ki shirya yanzu please. Flash me, za ki raka ni wani guri, kin ji ko?" Bata ko tsaya jiran shi ta ji me za ta taya shi ɗin ba ta ce, "Be right back." Ta katse wayar, ko minti 5 ba a yi ba tsakani ta mishi text da, "Done bro, call me da ka zo kawai." Kofar gida ya tsaya da motar duk yadda yake so ya shiga su gaisa da mamma kuwa nan ya kira Fa'iza ta fito. Bude motar Fa'iza ta yi ta shiga haɗi da faɗin, "Morning bro." Da fara'a a fuskar shi ya amsa mata, "Fa'iza, ya mamma?" Kallon shi tai tana rufe murfin mota sannan ta ce, "Tana nan lafiya, me yasa ba za ka shiga gaisa ba?" Girgiza kai yana tayar da mota, "In fa ba yau ba, amma." Daga mata hannu da yatsa ya sanya ta ta yi shiru. Ya ja motar kawai suka nufi gidan da ya siya. Dole shi ya sauke ya je ya saka key ya buɗe, shi ya sauka ya je ya saka key ya buɗe gate ɗin, sannan ya koma ya shigo da motar. Suka fito shi da Fa'iza. Ya buɗe musu suka shiga cikin gidan sannan ya kalle ta ya ce, "Kin ga gidana Fa'iza? Me babu? Me ya rage in sa? Tun jiya muke tunani da Lukman mun rasa." Dariya Fa'iza ta yi tana ƙare ma gidan kallo. Ba wani babba ba ne amma yayi kyau. Furnitures ɗin ma sun mata kyau sosai. "Fa'iza, ba dariya ba, ki faɗa mun abin da za mu sa." Dariyar ya ƙara bata kamun ta ce, "Really bro, yanzu ku ba ku ga babu labulaye ba ne ko ɗaya?" Ware idanuwa ya kamun ma ya yar dariya ce, "Ye, kai wallahi san fa muna ta tunani, haba shi yasa mana komai yake min wani iri." Tare suka zagaya da Fa'iza tana rubutu duk abin da yake da buƙata a gidan a wayarta, musamman ma kayan amfani na kicin. Sai da suka biya bank ya cire kuɗi tukunna suka wuce kasuwa. Shi kanshi mamakin kuɗin da ya kashe yayi. Fa'iza ma ca ta yi mishi dan furniture ɗin ma na ƙarfe ne, da na katako ne ma da sai sun fi tsada. Duk wani abu da suke da buƙata suka siya, har bayan mota shaƙe yake da kaya. Lokacin da suka dawo gida suka zauna suna hutawa. Wayar shi ya ɗauko ya kira Safiya, da ringing ɗaya ta ɗauka, da sallama ya amsa yana ɗorawa da, "Na bar ke kaɗai ko?" "Ba komai, ina ta kallo na," ta amsa. Zai rantse ya yi murmushi kuma ya ji murmushi kuma kunyar nan da take cikin muryarta ya ji shi. "Yanzu zan taho insha Allah, kin ji? Ki haɗa kayanki nan da wajen awa ɗaya da na zo za mu tafi." Ta amsa mishi da, "Bari in tashi to, Allah ya dawo min da kai lafiya." Ya amsa ta amin yana sauke wayar. Fa'iza ke kallon shi tana wani murmushi, dariya yayi haɗi da faɗin, "Go away."
Dariya ta kama ta ce, "So cute. Mu je tare please, kaga ba mu gaisa ba." Kai ya ɗaga mata, tare suka miƙe suka fita kulle gidan. A mota ne take ce masa, "Bro, kayan abinci kaɗai ya rage maka." Daƙuna fuska ya ɗanyi haɗi da faɗin, "Zan siyo Fa'iza, ita ma ban san me nata take da buƙata ba. Maybe ma in baki kuɗi sai ku je tare ko? Na dai siyo mata dogayen riguna dai. Bata faɗa min me take da buƙata ba kuma." Jinjina kai Fa'iza ta yi alamar yadda da abun da Fuad ɗin ya faɗa. Kayan da ta wanke ta ɗauko nata da na Fuad ɗin ta linke su tsaf ta saka cikin ledojin da suka yo siyayya, sai kayan wankin su da suka wankan su duka ta sanya a leda. Ta koma ɗayan ɗakin ta ɗauko jakar Fuad ta haɗa masa kayan shi a ciki. Ta tattara waje ɗaya ta koma ta zauna tana jiran dawowar shi. Har mamaki take wai kwana 2 ne kacal ya wuce rabon da ta saka Inna a idanuwanta. Wani nauyi ta ji ƙirjinta yayi da tunaninsu. Da ƙyar ta samu ta yaƙice tunanin gefe saboda ba ta son Fuad ya dawo ya ganta cikin damuwa. Sallamar shi ta ji ta amsa tana ɗorawa da sannu da zuwa. Ƙarasawa ya yi falon sai lokacin ta kula da Fa'iza da ta shigo da sallama ita ma. A sanye Safiya ta amsa haɗi da cewa, "Fa'iza, ina wuni?" Dan buɗe idanuwa Fa'izan ta yi tana kallon Safiya ta ce, "Anti, ai ni zan gaishe da ke. Ina wuni, ya gida?" A kunyace Safiya ta amsa da lafiya ƙalau. Wani ɗan shiru ya biyo baya. Zama Fa'izan ta yi kan kujera da ke gefe, ta ƙasan ido take kallon Safiya. Ta kasa ganin ta inda ma ta dace da Fuad dan banda idanuwa bata ga abu mai kyau a jikinta ba. Hancinta dai ba wani dogo ba. Dan Fa'iza ma gani ta yi doguwar rigar da ke jikinta daban, Safiyar ma daban. Ga fuska wani tas. Safiya kam duk jinta take wani iri, haka kawai ba ta son kallon da take jin Fa'iza na mata, sai take jin ta duk ta bi ta tsargu. Fuad da ke zaune jikin kujera yana ɗan hutawa saboda ranar da suka sha da Fa'iza, ya ɗago kai ya sauke kan Fa'iza. Lokaci ɗaya ran shi ya ji ya ɓaci, ganin kallon rashin amincewa da Safiya da ke kan fuskarta. Idanuwa suka haɗa yi narrowing mata nashin. Yana Idanuwa suka haɗa yi narrowing mata nashi, ya ware nata ta yana son gaya masa yadda Safiyan ba ta yi mata ba samsam, yadda ta ware masa ido. Baya son yin wata magana gaban Safiya, don haka ya miƙe tsaye ce, "Ku tashi mu tafi Fa'iza, kin san fa akwai sauran aiki." Miƙewa Fa'iza ta yi da faɗin, "Gida za ni bro, kun ƙarasa aikin ku, na muku ƙoƙari ma." Safiya a sanye ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta da ke gefe ta saka. Fa'iza ta bi koɗaɗɗen hijabi da kallo kawai. Rayuwa kenan. Da ta yi duba da yadda Fuad ɗin ko abincin da Atika ta girka baya ce, sai abin da duk ya sake ɗaure mata kai. Nesa ba kusa ba, Atika da yake wulakantawa ta fi Safiya komai, har kyau ta fita. Gashi yanzu yadda suka ja ta a jiki wayewa ta fara shigarta. Fa'iza ta fara yin gaba tana kallon hararar da Fuad ɗin ya bi ta da ita. Ta daƙuna fuska tana son gaya mishi ai gaskiya ta faɗi, bata ga inda suka dace da Safiya ba. Kayayyakinsu ya taya ta ɗauka suka nufi bakin ƙofa. Takalman da ta saka ya bi da kallo, slippers ne duk sun koɗe, tana buƙatar takalmi zai faɗa ma Fa'iza. Motar ya buɗe ya sassaka kayan su ciki, ya zagaya ya buɗe gaba ya ce ma Safiya ta shiga. Babu musu ta shiga, ya maida ƙofar ya kulle ya ƙarasa wajen Fa'iza da ke tsaye. Idanuwan shi cike da masifa ya ce mata, "What is with the look da kike mata? Ba na so Fa'iza." Sauke numfashi Fa'iza ta yi, Ni na isa in ja ne da abin da Allah ya ƙaddara? Dan ba ta yi mun ba bro, ai baya nufin ina riƙe da wani abu kan auren ku." Bude idanuwa a kufule ya ce, "Rashin kunya zaki min Fa'iza?" Kai ta girgiza masa. "Ni na isa bro, ya haƙuri, bari mu wuce gida zan hau napep." Dafe kai ya ɗan yi sannan ya ce, "Mu je yi dropping ɗinki sai mu wuce." Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Ba na son wata gaddama, ranki zai ɓaci." Wucewa ta yi ta buɗe bayan mota ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga. Da ya ƙara sage sai da suka sake magana da mai gadi sannan ya wuce. Suna hanya ya kalli Safiya da ta yi shiru cikin kujera ta haɗe hannayenta tana wasa da su. "Yunwa ko?" A kunyace ta ɗan ɗaga mishi kai, don tun dankalin safe sai ruwa da shi ma roba na jiya ne. Ta je banɗaki ta buɗe famfo ta tara ta roban ta sha. Ya lumshe idanuwan shi ya buɗe su kan titin da ke gaban shi ya ce mata, "Bari in sauke Fa'iza tukunna sai mu biya mu siya abin da za mu je ko?" Kai kawai ta ɗaga masa. Fa'iza da ke zaune a baya tana jin su. Text ta yi ma mamma ta faɗa mata duk abin da suka yi da Fuad ɗin. Reply mamma ta yi mata sannan ta ce ma Fuad, "Bro, mamma ta ce ku shiga." Steering motar ya ɗan doka haɗi da faɗin, "What the fuck Fa'iza, me kika yi? Ni ba na son wani faɗa yanzu nan wallahi." Fa'iza ta amsa mishi da, "Abba fa baya nan, yau da sassafe ya tafi Abuja."
Bai sake cewa komai ba har suka ƙarasa gidan. Shiga yayi da motar ciki suka yi parking. Da kanshi ya zago ya buɗe ma Safiya. Fa'iza kam har ta wuce ciki abunta. Kallon shi Safiya ta yi a tsorace, tsayawa ya sha gabanta cikin idanuwa ya kalle ta sosai. Ke yadda da ni, babu abin da zai faru, kina ji na ko? Kai ta ɗaga mishi, ya ce good. Sannan ya wuce gaba tana bin shi a baya har cikin gidan. Tare suka yi sallama. Husaina da ke zaune falon ta tashi da gudu ta karasa inda yake, ta riƙo hannuwansa, fuskar nan cike da fara'a. Ina ta missing ɗinka, yanzu fa nake ce ma mamma ni kam zan je inda ka koma tunda ka ƙi. Dariya yayi sosai, ni ma ai na yi missing ɗinki ai. Thank you for that test, lil sister. Ta amsa da you are welcome. Tana sakin hannuwan shi ta karasa wajen Safiya tana riƙo nata hannun. Anti, sannu da zuwa, amma kwana za ku yi ko? Fuad Safiya ta kalla. Ya ɗaga mata kai da ke nuna cewa kar ta ji komai, za ta yi magana da Husaina ba da damuwa. Da fara a fuskarta ta ce, Kamar tana tunani, Husaina ta shagwabe fuska ta yi. Bro, ba zai bari ba ko? Ni ma na sani ai. Cikin falon ya karasa inda mamma ke zaune, takalman kafar shi ya cire ya ajiye gefe, sannan ya je gab da ita. Tsugunawa ya wajen kafafuwan ta, ya riƙe kunnuwan shi kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Mamma, na yi laifi babba, dan Allah a yaf. Ajiyar zuciya ta sauke ta kalli Fuad. Allah sarki, tsakanin ɗa da mahaifiya sai Allah. Tun a shekaran jiya yana ranta, ko abincin kirki ba ta saka ma cikinta babu tunaninsa, yana nan a makale a zuciyarta. Sai da Hanif ya je ya dawo ne ma jiya yake faɗa mata yana nan lafiya tukunnan ta ɗan ji hankalinta ya ɗan kwanta, ruwa yake wucewa ta maƙogoronta. Da shi kanshi Fuad ɗin har yanzu buƙatar kulawa yake, ballantana ma a ce ya kula da kanshi har ma kuma ya kula da wata Safiya. Za ta yi magana Safiya su ƙaraso da Husaina. Za ta yi magana su Safiya suka ƙaraso da Husaina. Har ƙasa Safiya ta durƙusa gefen Hanif, zuciyarta na wani dokawa, ta gaishe da mamma. Da fara ta ce lafiya ƙalau, kuna lafiya dai ko? Alhamdulillah. Safiya ta amsa a daddare. Mamma ta maida hankalinta kan Husaina, ku je da ita dining, ki haɗa mata abinci da komai ta ci. Hannuwanta Husaina ta kama ta ja suna barin Fuad a wurin. Mamma, ni ma fa yunwa, ya faɗa. Ta ɗan harare shi. Yar dariya ya ɗanyi, ya riga da ya santa ta yafe mishi, da wahala yake a laifi a idanuwan mummansa, don ko ya yi laifi ana yafe mishi. A natse ta ce masa, Fuad, ka yi kuskure babba, ba kai nake ji ba, yarinyan can nake ji saboda yadda iyayenta suka yi fushi da ita sosai. Na tabbatar za su jima ba su sauko ba, kuma ko ni ce iya abin da zan yi kenan, don Allah ka riƙe 'yar nan amana. Duk macen da za ta yi maka abun da ta yi maka to ba ƙaramin so take maka ba, duk idan kuna da wata matsala ina nan. Sannan ki kira ka kira abbanka ko ba zai ɗaga ba, shi ma na san a hankali zai wuce kaji. Shiru yayi yana jin nasihar da take mai tana wani shigar shi ta ko ina. Da sanyin murya ya ce, insha Allah mamma ba zan baki kunya ba, Allah ya ƙara girma. Murmushi ta yi, amin Fuad, Allah ya maka albarka. Da murna ya amsa da amin yana miƙewa ta ce masa Fa'iza ta ce mun ka siya gida ko? Da sauri ya ce eh momi, takardun suna wajen Hanin ma. Sauran kayan ne muka siyo da Fa'iza yau. Kayan abinci ne kawai ya rage yanzu. Jinjina kai ta yi shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Yanzu sai in sa a ɗibar muku kayan abincin a store ko? Abin da babu sai ka siya. Shi yasa soyayyar mu ma baya haɗa ta da komai a zuciyar shi. Ba dai ta faɗa ba. Amma ya san ƙaunar da take masa ta fi ta kowa a gidan, dan shi ne wanda ya fi soyuwa a wurinta. Godiya ya mata sannan ya wuce dining inda Safiya ke zaune. Husaina na ta cika ta da surutu. Sai juya cokali take cikin abincin, yasa kun ya san cewa kunya ce tana ta ce, amma tana jin yunwa. Husaina ya kalla Steven fa haɗa mana komai ko? Kuma kin cika ta ma da surutu. Husaina ya za ta yi ta ci abinci? Kai, zan dakata a nan gurin. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafi na 16 kenan. Wanda tare suke da na 15 ɗin.